إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 262, yau 18 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar hijira ta 46 bacin 1000, yau 18 ga watan Januwari, watan 1, shekaru da 25. Muna cikin babin da yake magana akan mawadi' sujud fil hajji wa sad wal mufassal, babin da yake magana akan guraren da ake yin sujuda a cikin suratul Hajj da kuma suratul sad da kuma al mufassal, wanda wancan lokaci mun yi bayani game da al mufassal cewa gaba uku ce, da dogaye da kuma gajejjeru da kuma 'yan ƙanana, wanda an yi bayani a kai. Za mu tashi a hadisi mai lamba 1000, hadisin Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su da baban da ɗan, ƙala ya ce, Laysat sad min azaim sujud, wato sujudar da ake a cikin surat sad ba ta cikin guraren da aka nuna wajabci da muhimmanci wajen yin sujuda. Amma sai ce walaqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasjudu fiha, amma na ga ma'aikin sallam yana sujuda idan ya karanta gurin sujuda a cikin wannan sura. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal shafi na 360. Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 1069. Imam Tirmidhi ya inganta shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 577, ya ce hadisun hasanun sahih. Hadisi mai lamba 1001, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su su biyan, anna nabi sallam sajada fi sad, sallam yayi sujuda a cikin sura sad inda ya karanta gurin sujuda a cikin ta. Wa qala, ya ce sajadaha Dawud alaihi salam taubatan, annabin Allah Dawud alaihi salam ya sujuda a wannan guri a cikin wannan sura taubatan, dan ya tuba a bisa kuskuren da yi wajen yin hukunci tsakanin mutane biyu, ya ji na ɓangaren bai ji na ɓangaren ba, to sai sujuda dan Allah ya gafarta masa. Wato asalin yin sujuda kenan. Yace wa nahsudu ko wa nasjuduha shukran, a wata ruwayar wa nahnu nasjuduha shukran, mu ko za mu sujuda a cikin wannan guri inda Annabi Dawud ya sujuda shukran, dan mu gode wa Allah a bisa wannan ni'ima. To wannan shine asalin da yasa sallam ya sujuda a gurin, inda lokaci za mu ji me yasa ake yi da kuma muhimmancin yin haka. Wannan hadisi rawahu Nasa'i, Imam Nasa'i ne ya rubuto shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 2 da lamba 159, hadisi ne ingantacce. Hadisi mai lamba 1002, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce qara'a sura sallam wa huwa 'ala al-minbar sad, sallam ya karanta wannan sura, sura sad, akan minbari. Falamma balaga sajadata, a yayin da ya kai gurin sujuda, nazala, sai sako da kan minbari, fa sajada, ya sujuda, wa sajada nas. To da mimbarin yana kallon jama'a, alƙibla kuma tana bayansa, kaga ba zai yi sujuda a kai ba. Sannan mimbarin ba irin namu ba ne mai ɗan fili, mai ɗan space, kaga namu liman zai iya yi saboda akwai ɗan fili a ciki. Amma nasu na wancan lokaci matatakala ce kawai inda zaka hau ka taka ka zauna. To lallai yalzam sallam ya kasance idan ya nuna yadda ake sallah, yana nuna sallah akan mimbari, sannan ya sako zai sujuda, sai sako ƙasa ya sujuda, sallallahu alaihi wasallam. Sallam nazala, sai sako da kan mimbari, fa sajada, ya sujuda, wa sujjada nasu ga sallah tare da shi. Falamma kana yawmun akhar qara'aha, wata rana da aka sake zuwa sallam ya karanta wannan sura. Falamma balaga sajadata, a yayin da ya zo wurin sujuda a wannan sura, tashazzana nasu, sai mutane suka yi shiri, ai tahayya'u lisujudi, dan yin sujuda. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce innama hiya taubatu nabi, wato gurin wannan sujuda a cikin sura sad tufa ce na annabin Allah, wato ya sujuda dan Allah kankare masa zunubai ya fi masa. Walakinni ra'aytukum tazannantum ko tasazzantum, na gan ku kun yi shiri, ai tahayyatum lisujudi, da ku sujuda. Fa nazala, sai sauka da kan minbari, fa sajada, ya sujuda, wa sajadu, suke sujuda. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin Sunan ɗinsa. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama, Ibn Hibban ya rubuto shi, Hakim a cikin Mustadrak yake cewa hadisun sahihun ala sharti ash-shaykhain. Imam Az-Zahabi masa wafaqa, ya zo a cikin Sunan Ad-Darimi Sannan Imam Baihaqi a cikin Kubra ya rawaito shi. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Wannan hadisai guda uku idan muka duba suna nuna cewa lallai sujuda a cikin sura Sad asali ba sa cikin azaib, wato guraren da aka nuna wajabci da muhimmanci wajen sujuda a ciki. Amma saboda ma'aikin sallam ya ga annabin Allah, Annabi Dawud, ya sujuda taubatan lillahi tabaraka wa ta'ala, dan Allah ya fi musu kuskurensa, shi sallam sai sujuda a lokacin da ya sujuda dan ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa wannan nema da Allah ya bashi, ya dace da abin da annabin Allah ya aikata. Wanda akwai gurin bana so na faɗa, zan bari malam ya faɗa da kansa me yasa an sallam ya haka. Malam ya ce al-hadith al-awwal, hadisi na farko da makaranta, akhrajahu aidan Imam an-Nasa'i ya rawaito shi. Hadisi na biyu akhrajahu aidan ash-Shafi'i fil Umm, Imam Shafi'i a cikin littafinsa al-Umm. In ka duba wato Musnad, hadisi mai lamba 367, daga Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, an Ayyub, shine Ayyub as-Sakhtiyani, an Akrima, Akrima maula Ibn Abbas. Wa akhrajahu har ila yau, wato wanda ya fito da shi ya rawaito shi Imam al-Baihaqi kubra, tunda maganar akan Imam Nasa'i ake magana, an Sufyan an Umar ibn Dharr an abihi. Mana ya ce Imam al-Baihaqi yake cewa waruya, an rawaito min wajhin akhar, ta wata hanyar, an Umar, daga Umar, shi kuma dan Dharr, daga babansa, an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas mawsulan. Da aka ce an Umar, daga Umar ibn Dharr an abihi, ba ƙara shi isnadin ba. To wannan ruwaya ta Baihaqi sai aka ƙara shi isnadin, wato daga Umar dan Dharr daga babansa Dharr, shi kuma daga Sa'id ibn Jubair da kuma Abdullahi dan Abbas mausulan. Yace wa laysa bil qawi, amma isnadin bashi da ƙarfi. Ka duba Sunan al-Kubra ta Imam al-Baihaqi, mujallad shafi na 319. Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Talkhis al-Habir, mujallad ne da shafi na 17, yake cewa Imamu An-Nasa'i ya rawaito a cikin Sunan hadisi mai lamba 957 a mujallad na shafi na 59, hadisi ne ingantacce insha Allah, daga hadisin Hajjaj ibn Muhammad an Umar ibn Dharr mausulan, wato bai tsaya akan Umar dan Dharr ba, daga babansa ya karasa zuwa Ibn Jubair zuwa Ibn Abbas. Warwahu Daruqutni, Daruqutni ya rawaito a cikin Sunan daga hadisin Abdullah bin Buzayr an Umar ibn Dharr bi nahwihi, da makamacin isnadin da aka ambata. Wa allahu Ibn Jawzi bi, Ibn Jawzi ya ce hadisin yana da illa da wannan Umar ibn Dharr. Wani suka ce yani Abdullahi ibn Buzayr yana da illa, amma waqad tubi'a. Wato idan aka ce wani yana da rauni a hadisi, sannan wani ya zo da irin hadisinsa, shi kuma ya fi shi daraja, to hadisin sai ya ƙarfafa shi, alamar cewa hadisin yana da asali kenan. Shi Abdullahi bin Buzayr, Imam Daraqutni ke cewa layyin, wato yana da laushi wajen hadisinsa, laysa bi matruk, amma ba abin yarwa ba ne, bi ma'ana la ba'sa bi, ba shi da aibi sosai. Ibn Adi yake cewa laysa bi hujja, wato ba abin dogaro ba ne, ba hujja ba ne. Ammatu ahadithihi laysat bi mahfuza, ya ce mafi yawan hadisan da yake rawaitowa ba haddace, wato huffaz ba su haddace hadisin ba, ko ba su da hadisansa ba mafi yawa. To ga yana da aibi, yana da kuskure, amma kuma dai babu laifi tare da shi. Wannan shine Abdullah bin Buzai, shine wata ruwayar da aka kawo wanda Imam Daraqutni ya rawaito. Malam yake cewa waqad tubi'a, ai masa mutaba'a. To tunda an masa mutaba'a, kaga hadisin na da asali. Wa sahahahu Ibn Sakan, Ibn Sakan ya inganta wannan hadisi duk da wannan illa, kamar yadda ya zo a cikin Talkhis al-Habir, Hafiz ibn Hajar ya faɗa. Hadisi na uku, sakata alaihi Abu Dawud. Abu Dawud ya yi shiru a kansa. Mafiya idan Abu Dawud ya yi shiru, to lallai mutum ya sake bincikawa. Mafiya yana bayani wani sa'in, to amma idan ya yi shiru fa sakata anhu, kai duba zuwa gare shi. Wani sa'in yana duba zuwa ga hadisi sahihi, amma a wajensa ba hadisi sahihi ba ne. Wani sa'in hasan ne, wani sa'in kuma da'ifi ne, wani sa'in mawdu'i. To mutum sai ya bincika ya gani. Imam al-Mundhiri shi ma ya yi shiru a kansa, bai magana ba, kamar da malam faɗa a cikin Talkhis al-Habir, Hafiz ibn Hajar kenan. Sannan wa rijalu isnadihi rijalu sahih, wanda suka yi to wannan hadisi, hadisi na uku, dukkanin su mazajen wanda suka yi to hadisi ne ingantacce irin Bukhari da Muslim. Wa akhrajahu aidan al-Hakim, Hakim ya rawaito wannan hadisi na uku da makaranta a yau.
Wa zakara al-Baihaqi an jama'ati min as-sahaba annahum sajadu fi Sad. Imam al-Baihaqi, in ka duba Sunan Kubra, mujallal shafi na 319, ya kawo cewa wasu jama'u daga cikin sahabbai sun sujuda a inda suka zo sujuda a cikin suratul Sad. To a ciki malam a hashiya ya kawo mana su. Alal misali, akwai hadisin da Abdurrazzaq ya kawo a cikin Musannaf, mujalladi na 3, shafi na 336, da Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, mujalladi shafi na 9. Riwaya ce wacce ta zo daga Az-Zuhri an Sa'ib ibn Yazid qala, ya ce ra'aytu Uthman bin Affan, ya ce na ga sayyidina Uthman bin Affan yasjudu fi Sad. Kaga aikin sahabi hujja ce akan musamman ibada, cewa sahabi ba zai abu da kansa ba. Sahabai ba sa kirkiro ibada su tsirfo, saboda ɗayan zai ce ba haka ba ne. Kuma sahabbai ba sa karanta junansu, saboda su umana ala ba'dihim, su amintattu ne ga shashin su, kuma udulun ne, adalai ne. Baka ba su karfa ba su tsafi ba, ba su ƙarya ba akan addini. To tunda Sayyidina Usman yayi sujuda a nan, waye ga yana yi? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ingantacce ne. Hadisi na biyu shine hadisin da Abdurrazzaq ya sake rawaitowa da Ibn Abi Shayba da Ibn Munzir ta hanyar Sufyan ibn Uyayna da isnadi zuwa Abdullahi dan Umar, shi ma ya sujuda a cikin Sad da kuma sajada. Sannan hadisi na uku shine hadisin da Abdurrazzaq ya rawaito a cikin Musannaf da kuma riwayar Ibn Jurayj. Qala akhbarani Sulaiman al-Ahwal an Mujahid, daga Mujahid, shi kuma ɗalibin Abdullahi dan Abbas, annahu sa'ala ibn Abbas afi Sad sajda, ya tambayi Abdullahi dan Abbas, shin idan mutum ya karanta Sad ya zo wajen sujuda, akwai sujuda a nan? Qala na'am, ya ce akwai. Thumma tala, sannan ya karanta wa habna lahu, ƙarshen ayoyin za mu bayani idan muka zo insha Allah, hatta balaga fa bi huda muqtadi. Zamu ji magana akan shiriyar wato annabawa, me matsayinta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba shine hadisin da Imamu Shafi'i ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 366, ta hanyar Abda da isnadi zuwa Abdullahi dan Mas'ud annahu kana la yasjudu fi Sad, wato idan karanta Sad baya sujuda, wa yaqulu inna ma hiya tawbatu nabi, wato tuba ce ga annabi, annabi ne ya tuba a wajen sai sujuda, to haka mu ba a ce mai sujuda ba. To wannan kenan. Amma kuma sallam yayi, to tunda annabin mu yayi, dami dan annabin mu yayi. Wannan ya da muhimmanci a fahimta, saboda akwai wanda su suke ganin ba sai an yi a wajen ba. Wanda ga wasu limaman da dama sun kanta sujuda ba sa yi. To irin wannan alkhairi na sujuda, me sujuda? Shine mutum ya kaskantar da kansa a gaban Allah, mutum ya wulaƙanta kansa a gaban Allah. Ne kasance mutum zai wulaƙanta kansa akan bukatarsa ta duniya, to amma yayi wannan gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaukaka ce da sharafi. Ya zo a cikin hadisi a sallam yake cewa mamaci zai so da ma Allah ya dawo da ransa yayi sujuda ɗaya, sajada lillahi wahda, kawai sujuda ɗaya ya dawo, Allah ya dawo da ransa yayi sujuda ba dama, don ya ƙara aikin lada. To ga idan mutum ya samu irin wannan sujudar, ga ta sallah ga wata ƙari, alkhairi ne, nurun ala nur, musamman mutum in kyautata niyyarsa kuma yayi irin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na ƙarshe shine hadisin da Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf ɗinsa, mujallal shafi na 9, daga Abbad ibn al-Awwam an Sufyan ibn al-Husayn qala, ce shahidtu al-Hasana, ya ce na halarci zaman Hasan ko sallarsa, wa qara'a as-sajda, ya karanta wajen sujuda allati fi Sad, fa sajada, ya sujuda. Kaga wannan hadisi ne, isnadi ne mai kyau, ba shi da matsala insha Allah. Saboda haka mutum zai iya sujuda a cikin sura Sad, babu tantama, babu shakka akai. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ɗauko kalmomi yake bayani game da abubuwan da mun karanta a cikin wannan hadisi, ya ce qawlu, faɗin sa, laysat min azaim as-sujud, wato sura Sad laysat min azaim as-sujud. Al-murad bil azaim, abin da ake nufi da azaim, jam'u azima, ay ma waradat al-azimatu fi fi'li. Al-azima shine kwadaitaswa mai ƙarfi, abin da ya kama da umarni, lallai a sujuda ana mutum yana da azma, yana da nufi, yana da ƙuduri, ga mutum ya gangaro da ƙarfi, baya sakaci, baya wasa, kawai akwai azma, wato ma'ana akwai ƙarfi a jikinsa, akwai himma. To aka nuna muhimmancin abu, to lallai mutum ne. Yace fi fi'lihi, abin da aka ba da nuna muhimmanci wajen aikata shi, ana iya kawo wannan bayani ta hanyar bisigat al'amr, ta hanyar umarni. Masalan, misali kamar a ce bina'an ala anna ba'd al-mandubati akad, Sai a gina magana akan cewa wasu mandubat ɗin da aka kwaɗaitar sun fi muhimmanci akan wasu, tunda mandubat ba su zama wajibai ba. To tunda mandubat za su iya zama cikin bab kaman wato mustahabbat wani sa'in ko sunan, to wani sa'in sai lafazi ya zo bi lafzin akad, ya fi nuna tabbatarwa da nuna muhimmanci a kai. To irin wannan mutum zai bashi faɗala da fifiko akan wani. Shi yasa wasu malamai ba sa kiransa wujub, wasu su kira shi wujub, wa'anda suke bambance tsakanin farali da wujub suke bambance, wanda ba sa bambance sai duk hukuncinsa ɗaya. To tana aka samu sunna mu'akkada, wato sunna ce irin sauran sunnoni, amma wannan ukkidat, an ƙarfafa muhimmancinta. Duk da cewa sallar jama'a tana da cikin abin da wasu malamai suka akan sunna ce mu'akkada, mu sa ganin wajiba ce. To sabanin malamai ne akai mai tsauri wanda ba mahallinsa ba. Mana ce wa qad rawa Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya rawaito wa ghayru da wani sa an Ali radiyallahu an anna al-azaim Hamim wan Najm wa Qra wa Alif Lam Mim Tanzil. Wato wannan hadisi da Ibn Munzir ya rawaito a cikin al-Awsat nasa, mutum ne shafi na 266, yake cewa an rawaito Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa annal azaim, wato umarnin da ya zo wanda siffar su akwai kwaɗaitaswa da nuna muhimmanci wajen yin sujuda, shine wajen sota Hamim. Nan Hamim Fussilat ake nufi, wan Najm, sautin Najm a ƙarshen ta, sannan Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sannan Alif Lam Mim Tanzil kitab, ay sautin Sajda su ake nufi a nan. Qala al-hafiz, hawa ke faɗa a cikin Fathul Bari, mujalladi na biyu, shafi na 552, ya ce wa isnadu hasan, isnadin wannan hadisi hasan. Wannan ya kawo wannan hadisin nan ya fassara mai ake nufi da azima da azaim, wato wuraren da ake nuna muhimmanci wajen yin sujuda a ciki su ne kaza. Qala, ya ce Hafiz bin Hajar kenan, wa ka thabata an Ibn Abbas fi thalathati al-ukhra, haka kuma ya tabbata a wajen wato Abdullahi dan Abbas wajen gurare guda uku da suke ba wa'annan su ne wanne? Sajda da Iqra da An-Najm. Wa qila, wani suka ce al-A'raf, wato ana magana akan gurin da zaka yi sujuda mai muhimmanci, suratul A'raf a ƙarshen ta, sannan wa Subhan, wato suratul Isra shi ma wajen ƙarshe, da Hamim wato Fussilat, da Alif Lam Mim Sajda. Wannan Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa, mujallal ne shafi na 17. Kada a manta mun faɗi gurare guda 14 inda ake yin sujuda, wannan duk sun inganta, haddasa da a ciki. To babu tantama a kai, lallai liman ya kwaɗaitas da wajen aikin alkhairi sai ya zo wurin ba wajibi ba ne, in ya tsallake ba matsala. Matsalar kawai da za a ce shine bai koya mutane sujuda ba, saboda yin sujudar wato musamman mutum limamin da ke tafa'uli da ayar Alqur'ani, yake jin ma'anar ayar a cikin zuciyarsa, to in ya zo gurin tabbas sai sujuda, kada ya tsaya ya ce zai ruku'u ko ya wuce. Za mu zo mu ji saɓanin malamai sujuda ma har a sallar azhar da la'asar, inda ma ba a ji liman mai karanta ba. Yasa lallai mutanen da suke sallar azhar da la'asar idan su a rufe, su yi hankali, su yi hankali, saboda wani kawai tunda ya saba liman ba zai sujuda ba, sai Allahu akbar ta farko, shi ko liman ya tafi ina sujuda. To haka wannan yayi abin da idan da gangan yayi sallar ta ɓaci, to da ya saba liman, ba a san saba liman. Wanda inda lokaci za mu yi magana akai insha Allah. Mana ce qawluhu, faɗin sa, wa laqad ra'aytu sallam yasjudu fiha, ya ce na ga sallam yana sujuda a suratul Sad. Wannan fil Bukhari, ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 4807, fi tafsir Sad, a inda aka zo tafsirin Sad, min tariqi Mujahid an Ibn Abbas, ta hanyar Mujahid ɗalibin ɗauki manyan manyan ɗaliban Abdullahi dan Abbas wajen tafsiri, ya rawaito wannan ruwaya. Wa kaza Ibn Khuzaimah, ya zo a wajen sai Ibn Khuzaimah, hadisi mai lamba 552, annahu sa'ala Ibn Abbas, ya tambayi Abdullahi dan Abbas, wato shi Mujahid kenan, min aina akhadta sujuda fi Sad, ta ina muka samu hujjar yin sujuda a cikin Sad? To wannan shine gurin da nake faɗa ɗazu da ne jinkiri, nace gwara na bari malam ya faɗa wajen bayani. Fa qala, sai ce min qawlihi ta'ala, daga faɗin tabaraka wa ta'ala, wa min dhurriyyati hi Dawud wa Sulaiman. To cikin zuriyarsa akwai annabi Dawud wa Sulaiman. Wannan in ka duba suratul An'am ayata 84 zuwa 90, ila qawli, zuwa faɗin sa, fa bi hudahum muqtadi, wato ulaika alladhina hada Allah.
Wa'annan sune wanda Allah ya shirya da su cikin annabawa. To fa bi hudahum muqtadi, daga shiryar da Allah ya shirya su kai ma ya Rasulullah ka samu wannan shiryar. To mai Ibn Abbas yake faɗa ta nan ɓangaren an sallam ya sujuda. Tunda Allah ya shirya da wannan annabawan, da cikin zuriyarsa akwai Dawud wa Sulaiman. Dawud me yayi? Sujuda yayi. To ka ɗauki shiryarsa. Me abin shiryar annabi Dawud? Ya sujuda. Annabi sallam shi ma sai sujuda. Yasa ce hadi sujudu tauba ko taubatu nabi. Sujuda ce da annabi yayi dan ya tuba. A sallam shi kuma sai shukuran dan gode wa Allah. Saboda ya bi umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan guri. To mu kuma za mu bi dan annabi sallam yayi, kaga sunna kan sunna kenan. Haka mutum ya zo sad lallai ƙoƙari yayi, ba wajibi ba ne, amma ko ya bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to da Allah ya umarci annabi sallam yayi, fa bi hudahu muqtadi, a bisa shiriyar su lalle ka bi shiriyar su, shiriyar annabawan Allah. To yasa wasu malamai suke cewa lalle akwai azima, da babu azima a farko amma azima ta dawo. To da sallam an umarce shi bi shari'a ta annabawa, to kuma zai sujuda, kaga su ta zama mai wajiba kenan a wannan ɓangare. Wallahu a'lam. Ma ce wallazi fil bab, abin da ke cikin wannan babi ya dulla ala annahu akhadahu annabi sallam, cewa lalle ya ɗauki wannan bayani daga jama'a sallallahu alaihi wasallam. Wa yake faɗin wannan? Abdullahi dan Abbas ya ɗauki wannan fassara ta tafsiri ta wannan ayoyi ta wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wala ta'aruda bainahuma, ya ce babu karo a tsakanin su, li ihtimali annahu istifadahu min at-tariqain, cewa ya samu fa'idar wannan abubuwa daga cikin hanyoyi guda biyu. Wa innama lam takun as-sajdatu fi Sad min al-azaim li'anna waradat bi lafzi al-ruku. Yace abin da yasa ba a ɗauki sujuda a cikin suratul Sad da siffar azima ba, wani abu mai ƙarfi da muhimmanci, saboda ta zo da siffar ruku'i ne a cikin wannan aya. Falawla at-tawqif ma zahara anna fiha sajda, ya ce da ba dan an samu matsala tawqifiyya ba cewa Annabi sallam ya sujuda a wajen, to da ba za a ɗauke ta cikin sujuda ba. Qawluhu, faɗin sa, sajadaha Dawud taubatan, annabi Dawud ya sujuda dan ya tuba zuwa ga Allah, Allah ka yafe mana, mun tuba zuwa gare ka. Yace wa nasjuduha shukran, mu kuma za mu sujuda a bisa godewa Allah. Istadalla bi Shafi'i, Imam Shafi'i aka hujja da wannan ala annahu la yushra as-sujud fiha fi salah. Imam Shafi'i cewa a nan in ga zo ba a shar'anta yin sujuda a ciki ba a cikin sallah. Li'anna sujud ash-shukr ghairu mashru', saboda sujud da za a yi ta shukur ta godiya ghairu mashru', wato ba a shar'anta ta ba. Menene? To na'am. Mana ce wa kaza sadalla man qala bi anna sujuda fiha ghairu mu'akkad, wanda ya kafa hujja da cewa sujuda a wannan guri wato ba abu ne mai ƙarfi ba, ba a tabbatar da shi ba, kamar yadda ɗauki ra'ayin Imam Shafi'i bi hadith Abi Sa'id, ya kafa hujja da hadisin Abi Sa'id al-mazkur fil bab, wanda aka ambace shi a wannan babu. Mala ce li anna adh-dhahir min siyaqihi, inji Imam shi wato shi Imam Shawkani ke faɗar ra'ayinsa a wannan ƙarshe. Yace adh-dhahir min siyaqihi, in ka duba wannan hadisi siyaƙinsa da nassinsa, annaha laysat min waqin as-sujud, sujuda a cikin sura Sad ba gurare ne da ake yin sujuda ba. Da qala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa innama hiya taubatu nabi, innama hiya taubatu nabi, wato tuba ne na annabi, ba sujuda ba ne. Thumma tasrihuhu bi anna sababa sujudihi, sallam ya bayyana cewa abin da yasa shi ya sujuda nan tashazzunuhum lis-sujudi, wato tahayyu as-sahaba lis-sujud, to sahabbai sun yi shiri za su sujuda, shi sallam ya sujuda a nan gurin. To abin da aka faɗa a farko za a sake faɗa sa an sallam ba ta da za a yi mutane su an sallam ya yi wata ibada wacce Allah bai ɗora masa ba. Shi Imamu shugaban an sallam ya yi sujuda ne saboda sahabbai sun shiri za su yi sujuda. Amma kada manta farko da aka zo an sallam ya yi karanta surar Sad a cikin akan mimbari ya sujuda. Lokaci na biyu da ya zo wajen sai sahabbai suka fara shiri, mai ɗaga rigar sai na ɗaga, mai gyara zani yana gyara saboda ya san za'i. Na sallam ya dakata, ya ce wannan fa ba wajen sujuda ba ne, annabi ne sujuda don ya nemi gafarar Ubangiji. Ya ce muku za mu yi ne don me? Don gode wa Allah. Ya ce na ga kun shirya za ku yi. Na sallam ya sauko ya sujuda. To shin sahabbai za su isa sallam ya wata ibada ta daban Allah bai sa shi ba? Sahabbai ba sa shi ba. Saboda wannan mahalli na sujuda yana da asali, da yana da gurbi a cikin shari'a.
Ba wai dan sahabbai sun shirya ba sallam yayi, kamar yadda malam yake faɗa a nan. Sallam da mun yayi niyya zai yi, ko in bai ba babu dole a ciki. Amma tunda an ba shi umarni yayi, fa bi hudahu muqtadi, lallai da shari'ar annabawan Allah ka koye su, ka bi shari'a zuwa gare su, wajibi ne zuwa ga wannan. Sallam yayi wannan aiki na sujuda, saka ba laifi ba ne da za a ce sallam ya sujuda dan sahabbai sun shiri za su yi wannan. Wallahu a'lam. Qawluhu tashazzana annasu, me ake nufi da tashazzana annasu? Khattabi yake cewa fil ma'alim, ay huwa min ash-shajan aw min ash-shazan, as-sin ko ash-shin wa zai wa nun wal qalaq, damuwa asalin kalmar kenan. Yuqalu bata ala shazan, wato ya kwana yana cikin damuwa da qalaq da firgici da tsoro. Idza bata qaliqan, idan mutum ya bacci yana cikin wannan yanayi, ya taqallabu min jam'i ila jam, yana kwanciya yana murgina dama yana juya hagu, duk kwanciya bace masa daɗi ba saboda cikin damuwa yake. Ai istashzanu idza tahayya'u lisujud, mutum a cikin shiri ba yana gyaggyarawa saboda bai samu nutsuwa ba zai sujuda. Shine lafazin wannan kalma. Wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan guraren sujuda. An gaya mana su guda 14 wanda ya halatta mutum ya yi. Idan ya yi ya bi sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, idan kuma bai ba, qad yulam, wanda ya ce to ai babu laifi in baka yi ba. To amma saboda wannan bai kamata mutum ya yi sakaci da ibada ba. Ibada kar ta saraya, ta ce na yi nan gaba, ta yi nan gaban baka da lokaci, ta yi nan gaban baka nan. Mutum damar sai ya yi sujuda. Kamar da za ga mutane suna neman kobo, kifta da bismillah kobo ake nema, dama ta zo sai a ɗauke ta. To ibada ta fi ko wannan in ka tara nan za ka bashi himuli ka ajiye, magada su gada. In baka yi sa'a ma ba magadan kirki ne su gada ba, kuɗin ya makale a banki an rasa mai shi, ko mutum ya haƙa rami kamar yadda aka wasu bayan Allah suka sayi wani gida, gidan ya daɗe, mai kuɗin ya mutu wani shekara 20 suka sai da gidan. Wanda ya sai gidan yana haƙa rami za irin sokawai ɗin nan, aka wani ƙaton buhu da kuɗaɗe a ciki, kuɗaɗen sun jike da ruwa har sun lalace. Kuma ka ji miliyoyin sai ka mamaki. Shi kansa mai gidan ya ajiye ya manta har ya mutu, ‘ya'yan ba su gada ba. To me amfanin wannan ajiyar? Ajiya mafi mafi muni. To ta ma babu alkhairi, gwara da bai cin ba kuma bai ba ‘ya'yansa ba, saboda mutum ya ɗauko kuɗin haram ya ci, ya ci haram, wuta ce. Ya gada wa ‘ya'yansa haram ne, yana kabari yana shan duka da azaba saboda haram. To gwara ya ƙoƙari ba musu abin da yake halal. To saboda haka idan ya kasance ɗan adam zai dinga neman kuɗi, irin masu game ɗin nan suna danne danne game da wasu abubuwa online don ya samu kuɗi ya samu wani abu, za ka dama ɗaya ba ta kuɓuce masa. To ibada ka ta kuɓuce maka. Yi zikiri, yi salatin annabi, yi istighfari, ila ilaha illallah, miƙa ila ilaha illallah. Yanzu ka ga mutane suna miƙa suna la ilaha illallah sun daina, sai kaɗan. Sai irin 'yan zamanin mu zai miƙa ce la ilaha illallah, ba kowa yake ba, sai mutum ga ya miƙa sa kawai ya wuce. To wani miƙar zai sai wuce, mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa. Haka idan mutum ya dace da miƙa da faɗin la ilaha illallah ga mutuwa, amma madalla da wannan. To tabbas sujuda a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba wajiba ba ce, amma mutum ya yi ɗin insha Allah akwai falala wanda za mu ambata insha Allah. Babi na gaba mana ce babu qira'ati sajda fi salatil jahri was sirr. Babin da ke magana akan karanta aya ta sujuda a cikin sallah wacce take ta jahariya ce ta bayyana karatu, da kuma sirriya wacce ake boyewa ake asirtawa. Hadisi mai lamba 1003 shine hadisin Abi Rafi as-Sa'igh, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce salaitu ma Abi Huraira, na yi sallata da Abi Huraira al'ataba. Al'ataba shine sallar isha, sallar take lokacin duhu. Fa qara'a idha as-sama'u shaqqat fa sajada fiha, sai karanta idha as-sama'u shaqqat sai sujuda a ciki. Fa qultu, sai nace ma hadhi, wato kamar shi bai san wannan sujuda ba. Yace ma hadhi, me maka aikata haka? Fa qala, sai ke cewa sajadtu biha khalfa Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam. Yace na yi sallah a wannan gurin bayan Abul Qasim, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fama azalu asjudu fiha hatta alqah, bazan gushe ba ina yin wannan sujuda a wannan guri har sai na da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga amsa mai kyau a gurin da aka maka tambaya ta kwakwa.
Ya bashi amsa, wato suka ce jawabun muskit, amsa mai rufe baki. Yace ma hadi ko ma hada, ma hadi, wani aiki ne wannan, kamar abu gharib, strange, kai abu bako. Sai ba shi amsa mai kyau, ya ce na yi wannan sallar, na sujudan nan a bayan ma'aikin sallar, kuma ba zan gushe ba ina yi, dan ma kai da ko kar ka yadda, ba zan gushe ba ina har sai na da ma'aikin sallar. To wannan shine ake so mutum ya riƙe sunna, ai ka riƙe sunna haka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kace kawai idan sunna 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 ce ba sunna bace, hadisin na ƙarya ne, to nan ka san amsar da ka gaya masa. Amma idan ka samu hadisi ingantacce na sunna, kai alfahari da shi, ka riƙe shi, ce ya rasulullah na bi sunnarka. Allah ya haɗa mashi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Ahmad da Bukhari sun rawaito da Muslim. Mana ce qawlu faɗin sa fasajada fiha, ya sujuda a cikin, fi riwayatul Bukhari fasajada biha, wato fiha a cikin gurin, biha a gurin. Mana ya ce ba a nan zarfiya ce, wato ta nuna bagire mahalli. Qawlu faɗin sa fa qultu ma hadhi, sai ce mece ce wannan? Qila suka ce huwa istifhamu inkar, wato tambaya ce ta inkari na rashin yadda. Ya ka aikata haka? Ana aikata haka ne? Ya kai haka? To shine inkari. To da ya gane inkari ake, ana ganin abin da ya bai daidai ba, yake ce na yi wannan sujuda a bayan Abul Qasim, kuma ba zan goshe ina yi ba har sai na haɗu da shi. In baka yadda ba ma zan ci gaba. Mana ce wa kaza waqa fil Bukhari, haka wannan ruwaya ta zo a cikin al-Bukhari, hadisi mai lamba 174. Daga hadisin Abi Salama annahu qala li Abi Hurairah, ce da Abi Hurairah, alam araka tasjud, ya ce ban ganka kana sujuda ba ne. Wa hamala zalika minhu ala istifham al-inkar. Malamai suka ɗauki wannan bayani cewa akan tambaya ce ta inkari ko ta in yadda akan abin da ya aikata. Wa bi zalika tamassaka man ra'a tarka sujudi litilawati fi salah. Wani sai suka ɗauki wannan hujja ta Abi Salama da ya tambayi Abi Hurairah akan wannan, suka riƙe wannan ra'ayi, suna ganin cewa lallai ba za a sujuda ba idan mutum ya karanta sujuda a cikin sallah. Wa man ra'a tarkahu fil mufassal, akwai wanda ke ganin ko sujuda baya da cikin mufassal. Wancan lokacin mun bayani akan mufassal, yana farawa daga Hujurat, wani suka ce da Qaf, su ne manya-manya, duk sun shigo ciki, su Qaf wa Tur wa Dhariyat, su Ar-Rahman, Waqi'a, duk suna cikin al-mufassal. To in kayo ƙasa kuma akwai awsat al-mufassal, shine daga amma suratul Mursalat ita ce ƙarshen tiwal al-mufassal. Daga amma abin da ya ƙasa su ne awsat, tsakatsakin al-mufassal. Nan kuma ya zo har zuwa Iqra. In ka zo Iqra to ka shiga cikin ƙanana kuma, su ne su ga al-mufassal. Wasu ga ganin al-mufassal babu su da a ciki, babu su da a ciki. Al-mufassal akwai sujuda guda nawa? Guda uku. To wasu suna ganin babu, akwai an-Najm, akwai Inshiqaq, akwai kuma a Iqra, suratul Alaq. To amma kauli mafi inganci akwai, sallallahu alaihi ya aikata kuma yayi, sallallahu alaihi wasallam. Mana ce wajabu an zalika, ana ba su amsa suke ganin cewa ba za ka yi sujuda a cikin mufassal ba, ko ba ka sujuda a irin wannan bagire ba, bi anna Aba Rafi wa Aba Salama, Abu Rafi da Abu Salama da suka yi wa Abu Huraira tambaya ta inkari ko rashin yadda ko rashin sani, lam yunkira ala Abi Huraira, ba sai inkari akan Abi Huraira akan abin da ya aikata ba, ba'da an a'lamahuma bis sunnah fi hadhihi al-mas'ala. Bacin ya ba su labarin sunna ce ya sallam yayi, to ba sai sake inkari ba. Ka san idan ka ce wani ya kai kaza, ka faɗi hujjarka, ya ce a bai kamata kai ba, to haga bai yadda ba kenan. To su ko da suka tambaye shi da tambaya ta inkari, ya ba su amsa, ba sake mai da martani ba akan cewa ba su yadda ba. Kaga alamar cewa sun yadda kenan. Wala ihtajja alaihi bil amal ala khilafi dhalik, kuma ba su kafa masa hujja ba akan aiki sabanin abin da shi ya aikata. Da sai ce ayyukan sallam ya aikata wani abu sabanin abin da ka faɗa, amma ba su faɗa ba, ko da sun faɗa da an rawaito. Qala Ibn al-Barr, Ibn al-Barr yake faɗa a cikin At-Tamhid, mujallal na 6, shafi na 77, 74 zuwa 75, ya ce ayyu amalin yudda'a, duk wani aiki, wani aiki ne za a iya da'awarsa ma mukhalafatin sallam, tare da saba wa manyan sallam wal khulafa ar-rashidin ba'd. Wani aiki ne za a iya da'awarsa, wani yi, amma aiki ne ya kasance ya saba ma ya sallam da kuma khulafa ar-rashidin, kaga ba wani aiki ba ne, ba aikin da ya kamata a kalle shi inda ya saba ma ya sallam da kuma khulafa ar-rashidin. Wannan hadisai da muka karanta da wannan hadisi na wannan babi me yake nuna? Mallan ya ce dalatul hadith Wal hadith yadullu ala mashru'ati sujudi tilawa. Wannan hadisi na mace lallai sunna ce, shari'a ta tabbatar idan mutum ya karanta alqur'ani ya zo sujuda, ya sujuda, sujuda tilawa mutum yayi. Li'anna zahira siyaq anna sujuda sallam kana fi salah. Ko da zahirin wannan hadisi sallam ya sujuda a cikin yaushe? A cikin yanayin sallah. Maka idan ka zo jin ka karanta ka yi sujuda ka. Wa fil fath, ya zo a cikin fath na Hafiz bin Hajar, mujallal shafi na 560, anna fi riwayati Abi al-Ash'ath an Mu'tamir at-tasrih bi anna sujuda sallam fiha kana dakhil as-salah. Shi a cikin wani lafazi na Abi al-Ash'ath daga Mu'tamir, daga an Ma'mar ibn Rashid kenan, cewa Annabi sallam ya sujuda a cikin sallah, kuma an bayyana bayani cewa sujuda a cikin sallah take. To akwai sabanin malamai akan wannan cewa sujuda a cikin sallah. A bisa wannan batu jumhurin malamai suka tafi. In kana son bayani ka duba Majmu' na Sharh Muhazzab na Imam Nawawi da kuma Mughni Ibn Qudama, sun kawo wannan batu da sabanin malamai a ciki kuma sun rajaha. Su jumhurin malamai lam yufarriqu baina salati al-fariidati wan nafila. Kamar tambaya akai, a ina ne ya kamata ne su yi tilawa, a cikin farilla ko nafila? To jumhurin malamai ba su bambance ba. In karanta wajen tilawa a cikin sallah ta farilla, yi sujuda. Daman idan limamin ka yayi, ba wata magana daddagewa, ba magana taurin kai, liman yayi bishi. Kamar yadda direban mota ba zai zo ya birki a guri ba ka ce ka miƙe ka ki tsayawa. Dole yadda direban mota ya tafi da kai haka zaka tafi, kana so ko baka so. Irin direbobin da ake irin na da, a tsaya nan tsaya nan, sai ya ƙara maka taki 5, bai tsaya inda kake so ba, sai ya ƙara maka gyara. Wani ke cewa yanzu lokacin wahalar mai ba za a yi maka ba, inda kake nan za a tsaya don kuɗin ka ya ƙare. To sallam yayi, to idan liman yayi ka yi, in bai ba kada ka yi. Idan liman ya zo yin sujuda, kar ka ce kai dan ban sunna ai bai yi ba, kai kuma za ka yi, nan ka saba musallar mutum ta bashi. Allah shi mu. Sannan haka a nafila, mutum na nafila ya karanta, to mutum ya yi nafila. Misali sallar tarawih, akwai wasu a sallar tarawih ba sa yi tunda nafila ce, kuma suna ganin ba wajiba ba ce, ba sa yi. To amma akwai muhimmanci wajen aikatawa insha Allah. Kauli na biyu shine daga cikin Zaidiya, daga Shi'a ta Zaidiya, Alhadi wal Qasim da An-Nasir da Mu'ayyid Billah, dukkan su ra'ayinsa ɗaya a bisa wannan al'amari. Ka duba wato Bahr Zakhar, mujallal shafi na 345, har Mu'ayyid Billah fi Bahr Zakhar a cikin mujallal shafi na 345 yake cewa wa yasjudu fi nafilati li khiffati hukmiha. Wa yusjadu fi nafila, ya halatta ay sujuda a cikin nafila, li khiffati hukmiha, saboda wato rashin nauyinta. Ita nafila ba ta da nauyi, amma a farida la. Su a ganin su ba za ka sujuda a cikin farilla ba, sai dai a nafila. Li khiffati hukmiha lal farida fa tufsad. Idan mutum ya yi sujuda a cikin farilla sai sallah ta ɓaci a wajen Zaidiya kenan. Suka ce ila annahu la yasjudu fil faridati fa in fa'ala fasadat salatuhu. Idan mutum ya sujuda a cikin sallah ta farilla, sallar sa ɓaci. To da ra'ayin Zaidiya ne, su da sauƙi akan shauran Rafid ko Shi'awa masu tsanani. Wasu dallu ala zalika bima akhrajahu Abu Dawud, suka ba hujja da abin da Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan, hadisi bi lamba 414 da 12, hadisi ne ingantacce. Abdullahi, hadisin Abdullahi dan Umar, annahu qala, ke cewa kana sallam yaqra'u alaina as-sura, sunan ya kasance yana karanta mana sura ta Alqur'ani. Ya zo a cikin Ibn Munayyir ƙari a bisa wannan, fi ghairi salah. Wato kafar da sallam ya kasance yana karanta mana Alqur'ani, as-sura ta Alqur'ani, fi ghairi salah, ba a cikin sallah ba. Abi Dawud bai kawo wannan ruwaya ba, sai Ibn Munayyir. Fa yasjudu, sai sujuda, wa nasjudu ma'ahu, mi sujuda tare da shi, hatta la yajida ahaduna makanan li mawdi'i jabhati, har sai daga cikin mu baya samun gurin da zai sa goshinsa a ciki, saboda zahma, yawan mutane, kuma kowa so yake samu wannan sujudar. Gurin da zan yi ka riga ni, ni kuma inda zan yi, alaga misali. To sai kawo lafazin fi ghairi salah. Wa fi Muslim, a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 104, hadisi mai lamba 575 duk ya zo, annahu qala, ya ce rubbama qara ta sallam qara'a alqur'ana, sallam kanta alqur'ani, fa yamurru bis sajda, sai zo wajen sujuda, fa yasjudu bina, sai mana sujuda, sai mu bi shi.
Hatta izdahamna indahu, har sai da wata rana muka yi cunkoso a wajensa, hatta ma yajidu ahaduna makanan yasjudu fihi fi ghairi salat, har sai da ɗayan mu ma ya rasa ma inda ya samu dama ya sujuda din, saboda gurin ya cika, fi ghairi salat, ba a cikin sallah. Mana ce wal hadithu fil Bukhari, wannan hadisi a cikin Bukhari, hadisi mai lamba 1075, biduni qawlihi, bai zo da faɗin fi ghairi salat. Su Zaidiya, su Mu'ayyid billah da Hakim bi amrillah wal Hadi suna ganin cewa lafazin fi sala, to ashe ana nufin sallar nan ta me? Ta me? Ta nafila, ba ta farilla. To su hujja su kenan. To amma wannan lafazi fi ghairi sala baya cikin Sahih Bukhari, bai zo a cikin Sahih Bukhari ba. Wa hadha tamassuku bi mafhumi qawlihi, shine idan ka daki ma'anar hadisin da kuma abin da zaka fahimta ce fi ghairi salatin, ay wa huwa la yasluhu al-ihtijaj. Shin fi ghairi salatin wa ya faɗe shi? Rawi ne ya faɗa, mai rawaito hadisi ne ya faɗa, ya ce fi ghairi salatin, ba a cikin sallah, saboda shi ya halarci wannan ba a cikin sallah. Ko ma ya lizam ba dole ba ne dan an yi ba a cikin sallah ba, wata dan kuma ba za a yi shi a cikin sallah. Wato bi ma'ana idan na ce a sallam ya sujuda ba a cikin sallah, to da sallam ya sujuda ba a cikin sallah, sai ce kuma ba a sujuda a cikin sallah. Suka ce lazima ce laisa bishi, idan tabbatar da nawa bai kamata na kore na wani ba, saboda ita shari'a ba a tabbatar da ita da in abu yayi dole fa kaza ya kasance. A kawai mu tauqifi ne. Me tauqifi a sallam ne shine shari'a. To tuna sallam an rabato ya a cikin sallah, sannan nan ba a yi a cikin sallah ba, sai a tabi ra'ayin jumhurin malamai, ya halatta kai sujuda sawa'un a cikin farilla ko ba farilla ba, sawa'un kuma jahariya ce ko ba jahariya. Malam ya ce li anna alqa'ila bidhalika dhakara sifata alwaqi'a, ya ce saboda shi wannan rawi ya ba da siffa ce ta abin da ya kasance a lokacin da yake nan yake a hallare, allati waqa'a fiha sudurul mazkur, lokacin da magana da yake akan sudar abin da ya afku ya ba da labari, amma bai ba mu labarin bayan nan ba ko kafin nan. To mutum ya riƙe wannan hadisi ya ce kawai sujudar da za a yi sai a yi na sai a nafila, in ba haka ba sai kuma ba a sallah ba, amma a sallah ta farilla ba za a yi ba. Kaga baka da hujja akai, saboda bai kamata ka kafa hujja da wannan lafazi ba ke gaira sala, saboda ba lafazi ba ne na shari'a, fahimta ce ta rawi ya ba da wannan bayani. Mana ce wa zalika la yunafi ma thabata min sujud sallam, ya ce wannan batu kuma ke gaira sala a ɗauka ma shari'a ce ba a cikin sallah ba, to wannan ba zai kore abin da tabbata wajen wancan sallam ya ce zuwa fi salati a cikin sallah, kama fi hadith al-bab, kuma yanzu a cikin hadisin babi da makaranta wa hadith Abdullah Ibn Umar nafsihi al'ati, wanda za mu karanta hadisin Abdullah Ibn Umar yanzu insha Allah. Wa bi hadha dalil, da wannan dalili, yaruddu ala man qala bi karahati qira'a. Nan za mu shiga sabanin malamai akan karanta aya ta sujuda a cikin sallah ta jahariya ko sabiya. Akwai malaman da suke gani akwai karhanci ka karanta aya ta sujuda fi salati sirriya wal jahariya. A cikin bayyanawa wannan babu aibi, amma a cikin sirranta tabbas akwai aibi, saboda ba dole ba ne liman ya halatta mutum yana kan da sallah, yana sallah azhar ko al'asr dan ji lafazin na sura ko na Fatiha, babu laifi, musamman yanzu lokacin loudspeaker. To ta kaka sabai suka san asalin yake karanta a azhar da al'asr in ba yana bayyanawa ba, yana bayyana kaɗan suna ji, ya kan sura mai tsawo musamman a sallah azhar sallallahu alaihi wasallam. To haka babu laifi liman ya ɗan bayyana yadda za mu zo mu karanta insha Allah. To amma sallah ta jahariya ba matsala, dama an san sura da ya karanta akwai sujuda sai a yi shiri. Amma ta sariya nan ne mutum wanda bai san me ake faɗa ba ko baya kallon liman, kawai idan sa rufe yake, har wasu yana sallah rufe ido yake, ba san me yake tsoron gani ba oho. Almuhim mutum ya sa goshin, ya kalli inda yake sa goshinsa, wani zai rufe idansa, sujuda ma ya rufe idansa. Imam Albani ya kawo a cikin surat Sa'ad Nabi abubuwan da ba a so mutum ya cikin sallah, rufe ido. Ba a so kana addu'a ka rufe ido, kuma ba a ce kana sallah ba kana addu'a ka gwale idanunka tsaka tsaki, kuma a ce mutum ya ɗaga kansa sama ba. Wannan za mu yi magana insha Allah. Saboda kamar ya ce wa bi hadha dalil, da wannan dalili za a ba da amsa ga waɗanda suke ganin karhanci ne mutum ya karanta sallah ta tilawa ta sujuda fi salati sirriyyati wal jahriyya, kama ruwiya an Malik, yadda aka rawaito a wajen Imam Malik, ya ganin makaruhi ne Mutum ya karanta aya ta sujuda a cikin wato sallah wacce take sirriya ce ko jahariya. Arewatocin Imam Malik, in ka duba Mudawwana al-Kubra, mujallali na shafi na 110, da kuma Muntaqal al-Baji, mujallali shafi na 351, sun kawo wannan game da Imam Malik. Ko kuma asirriya, ko kuma sallah ta sirriya, wato kamar azhar ko la'asar faqat kawai, banda jahariya. Wannan an rawaito wajen Imam Abi Hanifa. In ka duba an-Niyaba al-Binaya fi Sharhi al-Hidaya, mujallali na biyu, shafi na 815, ya kawo wannan bayani insha Allah. Sannan an samu tarwaya ta Ahmad bin Hanbal shi ma a bisa wannan. Ka duba Mughni ibn Qudama, wannan sun ce ruwaya sabi ce a bisa wannan matsala, mujallali na shafi na 371. Wannan shine ƙarshe game da wannan babi da makaranta. Za mu shiga hadisi na gaba wanda ke akan wannan matsala, hadisin da malam ya faɗa. Za mu je ruwayar Abdullahi dan Umar, hadisi bai lamba 1004. Allah ya ƙara yadda a gare su da baban da ɗan. Annabi sallama sajada fi raka'atil ula. Sallam yayi sujuda a cikin raka'a ta farko min salatin dhuhri, a sallata azhar. Kaga wannan nassi ne fi mahallin niza, wato nassi ne a gurin da ake samun saɓani. Sahabi ne ba da labari a abin da ya kasance gare shi. Annabi sallam ya sujuda a raka'a ta farko a sallar azhar. Fara ashabuhu annahu qara'a tanzil as-sajda. Sai sahabbai suka gane sallam ai abin da ya karanta a cikin wannan sallar sautin sajda. Ya aka suka gane? Sun ji dan sautin muryar da ayoyin, su gane lallai sajda ce a karanta. Wannan ruwaya ta Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallal na shafi na 83. Abu Dawud ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 807. Qala Abu Dawud: qala Ibn Isa: lam yadhkur Umayya ahadun illa Mu'tamir. Wannan Umayya shine illa na wannan isnadi. Sauran huffaz ɗin ba su kawo lafazin sunan Umayya, sai Mu'tamir ne kawo maganarsa. Yace wa lafzuhu lafzun Abi Dawud: sajada fi salati adh-dhuhr, sallam ya sujuda a cikin sallah azhar, thumma qama, sai tashi, faraka'a, sai ruku'u, fara'aynahu annahu qara'a alif lam mim tanzil sajda. Wato ya halatta mutum ya karanta aya ta sujuda, sai ruku, sai ya dago, ko kuma ya sujuda ya dago, sannan ya sake tafiya ruku, ba tare da ya kawo ta aya ba tsakaninsu. Ko suna ganin ba laifi ka kawo wato wasu ayoyi ka bambance. Mutum ya karanta sujuda, sai sujuda, sai ya dago Allahu akbar, sai kuma sake tafiya Allahu akbar. To kaga wannan kes din zai zama hadari ga sallar azhar sirriya, kuma zai zama hadari ga sallar da ake a cikin duhu, masallatan da babu fitila. Kaga idan liman ya sujuda Allahu akbar, ba sun sujuda yana ba ka taɓa bambancewa, sai ya ce sami Allahu liman hamida, sai gane ashe ruku'u ne. In bai ce sami Allahu liman hamida, sai ka kasa gane me ya faru. To irin wannan yana da muhimmanci ga mutum ya dinga kulawa da me ake karantawa a cikin sallah da kuma karatun da ake karantawa. Wannan hadisi bai inganta ba saboda wannan Umayya da aka ambata a cikin wannan isnadi. Hafiz bin Hajar yake faɗa game da shi. Imam Tahawi ya rawaito shi da Hakim, a isnadin sa akwai Umayya, shaykhun ne li Sulaiman At-Taimi. Hafiz yake faɗa Umayya la yu'raf, ba a san shi ba, wato rawi ne na Sulaiman At-Taimi, ba a san shi ba, yarhamukallah. Walam yadhkuruhu illa al-Mu'tamir, ba wanda ya rawaito shi illa Mu'tamir bin Sulaiman, shine kadai ya kawo shi. Mana ce rawahu lahu an Abi Majlis wa huwa la yu'raf. قاله أبو داود في رواية الرملي عنه، وفي رواية الطحاوي، أي رواية إمام الطحاوي عن سليمان عن أبي مجلس قال: ولم يسمعه منه. Cewa shi wannan bawan Allah Umayya bai ji wannan hadisi daga gare shi ba, walakinahu inda al-Hakim bi isqati. Amma Imam Hakim ya ce wannan ya rawaito wannan riwaya babu shi wannan Umayya. Shi sa Hakim yake cewa sahihun ala shart ash-shaykhain wa lam yukharrijahu, saboda ya inganta a wannan. Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Talkhis al-Habir, mujalladi shafi na 20: wa dallat riwayat at-Tahawi ala annahu mudallis. Cewa riwayar Imam Tahawi tana cewa wannan mudallisi ne, tunda zai saka sunan rawi wani sai in cire shi. Dalalatul hadith, hadisin me yake nuna mana? Hadisi yana nuna mana cewa alamar da sujud tilawa fi salati sirriya, ya halatta mutum ya karanta sujuda ko aya ta sujuda ta tilawa a cikin sallah ta azhar ko la'asar, babu laifi.
Duk da cewa mutane ba sa ji. To idan ya dan bayyana yadda sahabbai suka dan ji, su gane suratul sajda a karanta, to babu laifi. In bai bayyana bai laifi ba, to da sirriya ce. Amma ba a so sirriya ta yi gum gum, ba a so wannan ba sirriya ba ce. Tunda gum daban, ɓoyewa daban, da kuma sirriya daban a asirce. Tunda da in a asirce ne, ana nufin asirce, wani ya asirta min wani magana, ya min magana a asirce, da ba zan ji mai faɗa ba. Amma tunda zan ji, kaga ba ɓoye ba kenan. To lallai kada a ɓoye karatu, a ɗan jiyar. Ma ce qad taqaddama al-khilaf fi dhalika, saɓani a bisa wannan ya riga ya wuce. Ma lokaci ko? Sura minti 2 da ƙarin ɗaya. To na'am, za mu shiga wannan hadisin a gurguje kafin a tsaye da ni. Bab sujudu al-mustami' idza sajada at-tali wa annahu idza lam yasjud lam yasjud. Mutumin da yake bin liman ya halatta ya bi liman, ba halatta ma wajibi ne bi shi, saboda ya shiga akurkin liman ko ya shiga tafiyarsa, ba yadda za a yi, har dole sai liman ya sake shi. Idan ya sujuda ya sujuda, in bai sujuda ba kada yi. Idan ya saba liman, sallar ta ɓaci. Hadisi mai lamba 1005, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, kala ke cewa sallam ya qara'u alaina as-surata, suna karanta, yana karanta mana sura, fa yaqra'u as-sajda, sai ya zo wajen sujuda ya karanta ta, fa yasjudu, sai ya sujudar, wa nasjudu ma'ahu, bi sujuda tare da shi, hatta ma yajidu ahaduna makanan li mawdi'i jabhati, har sai ɗayan mu ya kasance ba inda zai sanya goshinsa. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito, da Imam Ahmad bin Hanbal da sauran ashabu sunan. Ya zo a cikin riwayar Muslim fi riwayatin min ghairi salah, wanda mu karanta in ba a cikin sallah ba ne. Qawlu faɗin sa yaqra'u alaina sura, yana karanta mana sura. Imam Bukhari ya zo da ziyada ƙari, wa nahnu indahu, a yayin da muke tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Qawlu faɗin sa wa li mawdi'i jabhati, wato yani min shiddati ziham, dan ɗaya daga cikin mu ya kasance ba inda ya sa goshinsa saboda yawan jama'a a gurin. Shine ma'anar ba inda ya sa goshina, saboda me? Akan dutse ne, ruwa ne a gurin, saboda yawan jama'a. Sabanin malamai fi man lam yajid makanan lisujud, mutumin da bai samu gurin sujuda ba ya zai? Ina na ta faɗan wannan misalin lokacin aikin haji, wani sa'in ana cunkoso a wajen ɗawafi ko da azumi, musamman goma ƙarshe. Mutum na ɗawafi, Allah kai mu wannan gari mai albarka, Allah ka sa mutu a can. Wani aka ce akwai falala mutuwa a Makka da Madina, amma ya walewa ne ya mutu a Kano? Yace ai idan ya mutu gawar ta ƙarƙashin ruwa take, ƙasa take, sai ta je Makka. To Allah kai mu can mu mutu, Allah ka sa mutum ta zama alkhairi. Saboda haka idan da azumi ne kana dawafi, ana kiran sallar magariba, banka ake ma ana baka dabino, ana maka dabino. Haka kana dawafin har addu'a ta da iqama. To wani sa'in idan an kira sallah cunkus ake tsayawa, in baka sa sai ga mata ne a gaban ka, imma mutanen mu na Najeriya ko kuma Laraba ko wasu garin. Idan abin ya cakuɗe ba ma sahu, sai kula kowa ya kalla alƙibla, mace a gaban ka ya za ka yi? Nan za mu ji saɓanin idan mutum kana samun inda ya sa goshinsa ina zai sa, amma idan mace ce kada ka yi wannan tsarin. Ƙauli na farko, an samu saɓani idan ina mutum ya sa goshinsa in ya kasa samun guri. Abdullahi dan Umar ke cewa yasjudu ala dhahri akhihi, sai sujuda akan bayan dan uwansa. To idan mace bai halatta ba, sai ka tsaya ƙeƙam a tsaye. Wasu malamai suka ce yumi'u ima'an, sai kai ima'i, sujuda kaɗan ko ruku'u ɗan kaɗan, sujuda kaɗan ƙara, amma a tsaye. Idan kuma tana tsaye ita ma ba ta yi ba, wani suka ce ba za ka yi ba, wasu suna ganin ma kwata-kwata ma ba ka yi sallah ba, saboda bai halatta kai sallah a bayan mace ba. Wasu malamai sun taɓa kan cewa sallah a bayan mace babu sallah in ba makaho ba, wanda ya rufe idonsa ne makaho shine. To amma bai halatta kana sallah ka rufe ido ba, kaka zo wanda ke gaban ka. To wani suka ce ah, falalar sallah fa a Makka, ya za ka bari wannan sallah da ladanta ya kubuce maka? Wani suka ce idan al'amari ya zo mai lada mai girma, sannan kuma akwai fasaduhu, yughlabul fasadu ala sihhati, Wato idan al'amari ya zo mai matuƙar lada, sannan kuma ga ɓanna idan ka aikata, to ɓannan sai ta danne wato ladan mai yawa. Shi yasa fatawar da malamai suka bayar, ladan sallah harami ya haɗa hadda cikin boundary na haramin Makka. Ladar sallah a masallacin Madina ya haɗa hadda cikin boundary na Madina. Baka idan kana cikin hotel ɗinka za ka samu wannan ladan. In kana Makka kai sallah a cikin hotel ɗinka za ka samu lada 100,000. Idan kana Madina kai sallah cikin hotel za ka samu lada 1000. Da kuma wasu malamai sun tafi akan cewa sai ka zo cikin haramin kawai. Harama. To hujjar su abin da suka bayar cewa tunda Madina tana da haram, ya aka ta samu haram saboda masallacin, to kuma haraminta ya tafi har kan iyakacinta. To abinda ma yalzama fil masjid yalzam fil haram, abinda zaka samu a cikin masallaci zaka samu a cikin me haramanta. Haka ita ma Makka. Yasa Abdullahi da Umar ya kasance gidansa a bayan harami yake a Makka, saboda kana cin harami nan da nan mutum yi niyyar aikin lada za a bashi, ko da bai ba. In yi niyyar zunubi bai ba ma za a bashi zunubi. Kaga bulala kan bulala. To sai bata bayan harami. In zai shigo harami sai ya niyyar umra, sai ya shigo da umrarsa. Suka ce ya umra mai yawa, sun ce 600, sun ce ɗari kaza, to Allahu a'lam nawa yayi yawan yin umra. To wani sa'in gashin sai dai ka masa kwaskwas kenan. In zai ɗaka talkobo ya ce gashin zai fito ka sake dawowa kai. Ala kulli hal wannan matsala ce mai muhimmanci insha Allah. Lokaci yayi. Kauli na biyu wanda suka faɗa cewa yayi sallah a bayan wato bayan ɗan uwansa, wa bi qala al-kufiyuna wa Ahmad wa Ishaq. Ahmad da Ishaq da cikin malaman hadisi suka faɗi wannan. Kauli na biyu shine qaulu Ata da Imam Az-Zuhri, yu'akhkharu hatta yarfa'u aw yu'akhiru hatta yarfa'u. Sai jinkiri ya ƙi yin sallar har sai sun dago, ko ya ƙi yin sujudar har sai sun dago. Wa bi qala Malik wal jumhur. Wannan shi ra'ayin jumhur da Imam Malik. Za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora sati mai zuwa. Inda akwai tambaya da komai sai. Barakallahu fikum malam. Na'am. Al'asl, asali shine idan mutum zai sujuda kalli alƙibla. To amma idan abin ya zo ba a tsari ba, babu laifi. Ga misalin ya kasance idan yana tafiya ya hau kan dabbarsa, yana nafila akan dabbarsa, sai ta dabbar tana kallon alƙibla. To ne fara sallarsa baya damuwa ta dama ta hagu ta kiwa, ko da ran about za ta dinga yi ma bai damu ba, tunda farko ya ce ta akan me alƙibla. To haka irin wannan matsala idan mutum yana wajen alƙibla zai yiwu ka kalli alƙibla kalli, in ba zai yiwu ba kalli ko ina. Fa haythu ma kuntum fa thamma wajhullah. To mutum duk inda ke ba laifi, kamar jirgin sama ne. Mutum ya hau jirgin sama zai sallah azhar ko la'asar, an kalli alƙibla, ya kabbara sai jirgin ya hau ko dama. Sai wanda sallar tunda asalin yana nan. Haka ma jirgin ruwa insha Allah. Wa alaikum salam. Na. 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 Ahsan, barakallahu fik. Ita sallar Arfa sallah ce mai huɗuba. Duk sallah mai huɗuba sanda mutane sun zo to ana ijhari da karatun sallah. Kaga sallar Juma'a ana yin ta a bagiran sallar azhar ne inda ake sirriya. Amma ko idan aka zo karatu za a bayyana. To haka sallar Arfa ma, sawa'u ranar Juma'a ce ko ba ranar Juma'a ba. To sirriyar da ake nufi mutum ya jiyar da kansa. Sannan wani na biyu zai iya jinsa ko da kaɗan, shine sirriya. A yi a asirce, wato a ɗan rage murya. Jahariyan kuma ya bayyana ta, shi ma ba ya ta ƙarƙare ba. Akwai limaman da suke ta ƙarƙarewa har sai sun shaƙe. To nan ba jihari ba kenan, mutum ya bayyana daidai. To nan sirriyar da ake nufi wato kada ya kai ta manzila ta ijhar. Wani abu ka ji shi, wani abu ya kuɓuce, wani ya sallabe, wani ka gamo can, kamo ayar, ka ji baka ji ƙarshen ta ba, baka ji farkon ba, ka ji ƙarshen. To wannan shine sirriya insha Allah. Amma shi abin da liman yayi a can Arfa, dama abin da ake kenan, ana bayyana karatu a ciki.
Insha Allah idan an yi huɗuba. To inda ba a yi huɗuba ba ne shine matsala. Kamar mutane suna Mina suka ƙi zuwa, afuwan, suna filin Arfa, ba su je filin Arfa ba. Ba su bi sallar Arfa ba. Tunda akwai wanda suke kunna rediyo suke bin sallah. Idan mutum ya kunna rediyo ko aka kawo loudspeaker ka bi sallar, babu laifi. To amma idan mutum bai yi ba, wace sallah zai yi? Azahar da la'asar. Haka ba maganar huɗuba ba da an riga an yi huɗuba. Haka dole mutum ya yi sirriya. Saboda ashe jahariyar da za a yi, ijharin karatun da za a yi na ranar Arfa yana da alaƙa da huɗubar da aka yi. Sallar da aka huɗuba ana jahara sallah. Kiyasan akan sallar Juma'a insha Allah. Jazakumullahu khair. Akan wallah barka.
An ce kamar wannan hadisi da ce ba alƙur'ani cewa ba a sallah. Sai da tunani ko karatun Qur'ani annabi yake ba sallah yake ba. Shi ne ke nuna ƙarin bayani. Kila ko yana karanta Qur'ani ne wajen sujada kuma ya aka yi. Na ce wajen ko babu ma an wani ma kasa samu shi ne sa. Kun je sallah yake ta kan ba a harami ba, da kuma yana kawai sa ne ya samu. Ko dai yake tunani ko ana tunanin ne
A daidai ne, haka ne. An sallan ba sallah yake ba. Shi yasa yadda ka faɗan ba su samu gurin yin sujuda ba. Tunda a ce suna kallon alƙibla ne, ba wanda zai hana wani. Tunda misalin sallan akwai fili yadda kowa zai iya sallah ya sa sujuda su. To tabbas ba sallah yake ba, yana karanta alƙur'ani ne suna ji. Da aka zo sujuda sai sujuda sai suka yi. To wani yana ji an tafi, bai shirin tafiya ba an tafi. To sai aka inda zai yi din sai aka yi a wajensa. To haka wani tabbas bai zai samu ba. Ya hadisi Abdullahi dan Umar. Na ba sallah ake ba, kuma an sallama yana karanta sura ne kamar da ke koya musu alƙur'ani insha Allah. Jazakumullahu khairan. Na'am.
Kuma wanda suke sallah ya kuma wasu da su bayyana da mamu da suke sallah.
Na'am. To ka da maganar Malam Adam kenan. Wato shi sirrin nan mutum ya jiyar da kansa. Ya jiyar da kansa. To amma Annabi sallam yana yi ne don ya koyar. Shi Annabi sallam muallim ne, muallimul bashariya ne. Shi na koyarwa ne. Saboda in ya ɗaga ɗin sai mu ji. In ya aikata ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Khudhu anni manasikakum. Duk abin da ya dan mi ne. To da a ce bai bayyana ba mu san me ke karantawa. To amma ni da ba sunna zan baku ba. Zan yi ne dan na kwaikwayi a sallama ya ɗan ɗaga murya a ɗan ji kaɗan, ba ko da yaushe ba. To shi kuma mu shi kuma waye shi? Ma mu sunansa. Shi annabi sallam limami ne, shi ma limamin masallaci mu idan yayi limami ne, amma ma mu ba a ce ya ɗaga ba. To shi za ga wasu suna yi suna cin su da duk a cikin makon ne haka bata a cikin karatun naka ma ko ka bata a cikin addu'a. To wannan tabbas mutum ya sirta kuma sirri ne, bai kamata ka bayyana ba. Baya cikin sunna. Wani ya kawo shi rahimahullah a cikin surat nabi wanda suke bata sallar su, sallolin da ba su dace ba, daga sauti wajen yi kai ba liman ba. A shi ma liman wasu suka ce bai kamata ya ba, sai dai min babi ya tuna mutane da sunna annabi ko ya koyar da sunna annabi, kamar saɓan da aka samu akan bismillah. Hadisin Abi Hurairah sallam ya karanta yi kabbara yi bismillah ya karanta Fatiha. Za ga mafi yawan mutane a sha'ira suna yi, wasu ƴan Tijaniya da yawa haka sai sallar su sai sun karanta Fatiha, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, an jahara. To an sallam ya faɗa ne dan a san ana yi. Wata ran kuma ta a ɓoye. Shi ma Abu Hurairah wata ran ya ta a bayyane, wata ran ya ɓoye ta. To shi yasa idan mutum zai sallah ya kabbara Allahu akbar, zai ta'awizi, zai basmala. Wata ran ka bayyana a ji, wata ran ka ɓoye a ciki. Insha Allah. Amma shi ma ba a ce ya bayyana ba, ko da ba a ce ya koya wani sallah ba, shi na koyon sallah liman ne. Insha Allah. Jazakumullahu khair. Wa alaikum salam.
Malam, game da wanda kamar ya bai samu na bayyana kuma ya tashi zai rama ne da za ki ya cikin duniya ya karatu. Sannan kuma game da kamar a harami ana da wani wani lokacin ba za ka ankara kuma za a yi mata.
To, na farko daman mutum bai kamata ita sallah kamata idan ya kasance mutum In ya sayi waya, akwai catalog zai karanta. Da na san lokacin da duk mutum in ya sayi mota akwai littafin koyon mota a ciki. Yanzu duk sun sace tourist ɗin. Littafi sosai za a baka, ga dokokin traffic, kan ka zo wajen traffic ga signal za ka sa sikan kaza kan ka zo, duk dokoki. Mutum za ga mutanen mu na da in za su kunna mota sai an kunna an bata wuta, sai a yi gaba, sai a taka birki, a tabbatar birki na nan. Yanzu kawai tafiya ake. To kaga rayuwa yana so a san yadda ake yin ta. To sallah lallai mutum ya waje bai san ya ake sallah. A sallah sai da ya koya sahabbai akan mimbari yake nuna musu yadda ake sallah. Ya raku akan mimbari inda su da su koya ƙasa. Yace sallu kamar ra'aytum musalli. To ka lallai bai dace ba mutum ya makara a cikin sallah ta jam'i ya zo dinga ɗaga muryarsa a cikin masallaci. Zai shawwashe wani. Shi yasa ai tsarin musulunci sallah ɗaya ce, limami ɗaya, mamu ɗaya. Wanda ya makara sunansa makararre. Kuma har sahabbai sun kasance suna yi wa wasu daga cikinsu, Allah sarki, fata ka wato alkhairi ya wuce ka. Alkhairi ya wuce ka. Suna masa kamar ta'aziyya kan mutum ya mutu. Sallah da liman ta wuce ka, mutum ya yi hasara. To bai kamata mutum ya rasa irin wannan abubuwan ba, kuma ya zo ya ɗaga muryarsa, ya bayyana kan sunansa makararre, ya ɗaga murya. Wannan rashin karatu ne da rashin fiƙihu. Tambaya ta biyu, wato wannan al'amarin da wuya, mutum duk dabararsa harami ne. Sai na Umar ya so ya raba maza da mata, suka ce kar ka yi abin da sallan bai ba. Ya haƙura ya ba su. Shi da mutum namiji ba ruwansa da matan jama'a, kuma ba ruwansa da inda matan jama'a suke. In Allah ya kawo su, to kai tafiya kama akan ƙaya. Kama akan ƙaya. Idan aka jefo ka, aka jefo shi kai, to mutum ne aka jefo shi. Allah ya mana afuwa. Amma lallai mutum ya yi hankali. Saboda bai kamata mutum ya yi tafiya ba biya kuɗin jirgi kilomita 4,000, ya kashe maƙudan kuɗi, ya bar iyalansa da danginsa, ya zo ya yi kafarar rayuwa, sannan kuma ya je ya ɗauko wani babban laifi. To mutum ya yi hankali, kada ya je inda akwai mata da yawa, in ya gansa ya ratse musu. In kuma Allah ya kawo tsautsayi, to illa man ukriha wa qalbuhu. Allah ya kiyaye. Na'am, aqulu qawli hadha.